Kuma lallai zai yi tafiya, kuma tafiyar muna sa rai da in an yi ta za a samu alkhairi. Kuma tun a baya ya ɗan sassamu damammaki da alkhairai, sai dai kuma har yanzu an samu zaman abun hannun shine babban ƙalubalensa. Ga basussuka sun yawa, ko an riƙe ko ya riƙe, abubuwa dai ya rirriƙe masa. Amma ya kwantar da hankalinsa, in Allah da rayuwa za ta samu buɗi, za a samu alkhairi a rayuwa insha Allah. To, fa'idan da za mu ba da ita ce yau a Yasin ake karantawa, Suratu Yasin. Za a karanta ta duk aya, kamar misali a ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a ce ya ayyuhan nasu innaka laminal mursalin ya ayyuhan nasu ala siratin mustaqim ya ayyuhan nasu. Haka za a sauke ta. In Allah ya yarda idan aka yi kwana ɗaya yau, gobe a yi kwana na biyu, jibi a yi kwana na uku, sai a samu jan zakara a yanka. Yawwa, insha Allahu. Wannan duk wanda ya kai, duk wanda ya tsarga wanda ya riƙe wannan yana yi, in kuma ba zai iya ba ya mana magana masa. In Allah ya yarda harkokinsa za su buɗe kuma zai dinga samun manya manyan kwastomomi a harkar kasuwancinsa. In aiki yake yi, Allah zai ƙara masa jama'a da ɗaukaka. Ko ma dai me yake yi na ɗaukaka ce da kuma jama'a. Yawwa, in kaya ne kake so ka sayar, to za ka iya yin wannan domin Allah ya kawo kasuwa a saya. Yawwa, insha Allahu.
Alhamdulillah, wannan kuma za ku iya bibiyar mu a sauran shirye-shiryenmu sai kuma a gaba. A duka duka nan za mu ja labulen shirin na wannan rana, sai kuka a da shi wani da kai mu. Za ku iya bibiyar mu a wannan shafuka da kuke gani da kuma sauran lambobinmu domin yin magana.